Ai wannan mun zo inda aka yi yaƙin Uhud kenan. Da Pakistan. Allahu akbar. Ya Sheikh, شارك شارك.
ما شاء الله.
ما شاء الله. نحن من أين؟ البخاري، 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 إمام البخاري. الله باقي ترمذي. الله أكبر. Wayannan mutanen Imam duk ranar Asabar ya ce duk wanda ya alwala daga gida ya zo ya sallah wannan, to kusan ya umra ne. Za mu shiga raka'a biyu kawai za a yi. Mutum a raka'a na farko zai karanta Fatiha da Kul ya ayyuhal kafirun. Haka kuma raka'a na biyu Fatiha da Kul huwallahu ahad. Sai mutum ya ce ya sai sallama, sai ya roƙi Allah. Allah ya amsa mana. Amma mai dogon addu'a nan shine na ƙarshe, dan shine ma sunna.
Kalma da za mu faɗa sai dai ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya kawo mu wurin nan, kuma ya sa muka yi dace ya haɗa mu da jagora na gari wanda yake fahimtar da mu, yake ƙara mana ilimi, kuma yake tunatar da mu akan takwa da kuma aƙida, kuma yake ƙoƙarin nuna mana wurare mu yi komai a bisa sunna a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ba abu da za mu ce masa sai dai Allah ya biya masa bukatocinsa. Allah Ubangiji ya taimake sa da a duk inda yake. Kamar yadda muka zo nan gida, Allah mai da mu gida lafiya. Saboda Najeriya, Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Inda ake fuskantar fitintunu, ya Allah Ubangiji ka yaye mana. Ƙasashen mu na duniya na musulmai kamar su Palestine, Syria, Yemen, Sudan, Somali, Allah Ubangiji ya taimake su. Allah Ubangiji ya taimake su akan kafirai. Da Allah ya daga musulunci akan musulmai, akan kafirai. Da Allah ya ƙara daga musulunci akan kafirai. Da Allah kuma kwato mana Masjidil Aqsa.
kwato mana Ala wal
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin.
Hamza shine farkon jagora, komanda cikin waɗanda suka yi shahada. Akwai Sayyidina Hamza, akwai Abdullahi bin Jahsh, akwai kuma farkon ambassador da Annabi ya turo Madina, Mus'ab bin Umair. To yanzu gari gashi har ya da nan jeji ne, amma yanzu gashi gari gaba ɗaya ya riga ya cika wannan waje. Shi yasa suka gina masallaci, aka sa masallacin Masjidi Hamza. Allah ya ƙara wa Hamza daraja da girma. Masallacin
Kawo wannan guri mai tarihi. Ina fata wanda ba su samu zuwa ba, Allah ya sanadiyar zuwan su, su zo su ga ci gaba na musulunci da aka samu mai tarihi. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alheri. Malam kuma da muka zo da shi da yake kamar guidance ɗin, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Allah ya yawaita mana irin su idan za mu zo irin wannan wurare, saboda mu yi abu a cikin tsari, cikin sunna, ke zama karɓaɓɓiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, jiha mu nan Allah ya zauna da ita lafiya. Allah ya ɗauka al'ummar musulmai akan kafirci.
Amin.
Allah ya taimake mu da muka zo lafiya, Allah ya kuma da mu lafiya. Aiki da muka yi, Allah ya ansa mana.
Wannan shine masallacin Quba, masallacin da ake kira masallacin tsoron Allah, masallacin takawa, masjidin ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ga wannan masallaci ya bunƙasa, sai suka gina wani masallaci a gefe saboda a ɗauke hankalin musulmai. Don haka lokacin Annabi zai je yaƙin Tabuka, sai ya ce a zo a buɗe mana wannan masallaci. Sai Annabi ya ce to an mun dawo daga yaƙin Tabuka za mu zo mu buɗe masallacin. Yana kan hanyar dawowa sai aya ta sauka: la taqum fihi abadan la masjidin ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fi rijalun yuhibbuna an yatatahharun wallahu yuhibbul mutahhirin. Yana kan hanya sai Allah ce kada ya yi sallah a masallacin nan da Abdullahi ibn Ubay ya gina, ya yi sallah a wannan shine masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah. Sai Annabi ya sa aka rusa wancan masallaci, ana kiransa Masjidi Dirar. Allah amsa mana, Allah ya sa mu dace. Tarihiya, wannan zuwanka wannan waje yana daga cikin wurare na tarihi, kamar wannan waje da ake kira Jabal Rumat. Nan ne dutsen nan da masu kibau da masu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye su domin tsare abokanan gaba kada su shigo. To amma lokacin da suka sauka akan wannan dutse, shi ne lokacin da suka shigo, to shi ne Ainihin lokacin da suka sauko daga kai, to shi ne aka biyo ta baya sai aka faɗa kan musulmai. To ana zuwa ne domin tarihi da ma'arifatu wal ilm da kuma sanin abubuwan da ya ainihin gudana a cikin addinin Musulunci. To wannan ziyara domin bauta Allah da neman kusanci gare shi da kuma roƙa musu gafara da kuma mu ma roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya saka da alkhairi. Ne a nan a kwance akwai Hamza, Sayyidina Hamza radiyallahu anhu, a nan yayi shahada. Akwai kuma Sayyidina Mus'ab bin Umair, shi ma a nan kabarin yake. Akwai kuma Abdullahi bin Jahsh, su ne su uku, gashi nan an kewaye kaburan su, su uku aka haɗa a rami ɗaya, sauran sahabban kuma gaba ɗaya aka sa su a ciki. Su ne na gaba ga wannan. To makabarta aka zo, addu'an da ake gashi nan: "Assalamu alaikum ahla diyarin min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah lahiqun. As'alullah lana wa lakum al-afiya." Abinda mutum ya ce shine amincin Allah ya tabbata a wannan gida na muminai musulmi, mu ma insha Allah lahiqun, za mu riske ku ba tare da daɗewa ba. As'alullah lana wa lakum al-afiya. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya, ya ba ku lafiya. Wannan shine ziyara kowane makabarta kaje: "Assalamu alaikum ahla diyar min al-mu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun. As'alullah lana wa lakum al-afiya." Kun yi ziyara. Wannan na ƙasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inni kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur fa zuruha al-an fa innaha tudhakkirukum al-akhirah." Da na hana ku ziyarar kabari, to amma yanzu ya halatta kuna iya ziyarar kabari, domin zai tuna muku kuma a nan fa za a kawo. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah kuma ya karɓi shahadar su. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama sun fito da runduna mutum 1000 za su gudu wannan yaƙi. Abdullahi bin Ubay bin Salul yana tare da su, sai ya ja mutum 700, sai ya koma gefe, ya ja mutum 300, saura 700 suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, "Ku zo mu yaƙi mana." Suka ce, "Da za mu yi, da mun zo yaƙi, da mun biyo mu, mun rako ku ne kawai." Sai ya ja da baya, saura mutum 700. Abdullahi bin Ubay bin Salul a cikin 1000 ya ɗauki mutum 300, saura 700. To 700 ɗin nan sai zaɓi mutum 50, sai ya sa su akan wannan dutse, ana kiransa dutsen Rumat, wato masu kibau da mashi, ya ce su hau, saboda ta baya zai wasu suna ta gaba, ta baya a zo a riske su. To sai ya ɗauki, da ya sa su, sai aka fara yaƙi. Sai Allah ya kawo nasara wa musulmai, su kafirai sai suka gudu. Bayan sun gudu, jama'a sai suka zo ɗiban ganima. Na kan dutsen nan, Abdullahi bin Jahsh shi ne a sama, yake, "Kar ku sauka." Suka ce, "Ai yaƙi ya ƙare." Suka sauka, ashe Khalid bin Walid yana ta bayan dutsen. Suna sauka, sai biyo, sai ya faɗo ta bayan musulmai. Da haka musulmai kafin ma ka miƙe ka ɗauki takobi, an fulla kan mutum. A nan fa yaƙi ya dawo sabo, ƙura ya tashi, aka kashe mutum 70 a cikin musulmai. Wannan abu ya faru ne saboda saɓawa umarnin Annabi, don ya ce kar su bar wajen, kuma ta inda suka bari ta nan ne aka yi nasara. Amma Allah ya yafe musu, ya zama musu darasi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa domin ya ziyarce su, saboda dukansu 'yan aljanna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya mutuwan shahada dan aljanna ne. Allah ya gafarta musu. Assalamu alaikum ahla diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun. As'alullah lana wa lakum al-afiya. Mun yi wannan ziyara, sai mu je dutsen Rumat. A takaitaccen tarihin wannan waje kenan, ana kiransa Shuhada Uhud, wato waɗanda suka yi mutuwan shahada a yaƙin Uhud.
Allah haɗa mu da su.
Amin.
Allah ya gafarta musu, ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya gafarta wa ma'aifanmu.
Amin.
Allah kuma ya sa mun dace. Amin. Wannan ɗaya daga cikin masallatai na Madina kenan da ake ziyara. Wannan shine Masjidi Qiblataini, masallacin nan na alƙibla biyu, domin Annabi yana kallon Baitul Maqdis ne, su Yahudu suna kallon Baitul Maqdis ne suna sallah, su Nasara kuma suna kallon mafitar rana suna sallah, shi kuma Annabi Ibrahim yana kallon Ka'aba. To farko Allah sai sa Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a alƙiblar Yahudu, shine Baitul Maqdis. To sai Annabi ya ta roƙon Allah, Allah ka karkatar da ni, ka fuskantar da ni alƙiblan Annabi Ibrahim, ita ce Ka'aba. To a wannan masallaci ne an ce suna sallan azhar, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da ayan nan, fa walli wajhaka shatrul masjidil haram, daga yau ka fuskantar da alƙiblanka kallon Baitullahil haram. To a wannan masallaci ne sai aka juya, yanzu kuma alƙibla ta zama Ka'aba. To yana daga cikin manya-manyan masallatan Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ziyarce su kuma ya sallah a wajen, aka gina masallatan. Za ka masallacin alƙibla biyu. Mun zo haji da wani, bayan mun fuskanci haka mun yi sallah, to sai ce, "Malam, ina kuma ɗaya alƙibla?" Sai muka ce, "A ai tarihi ne, alƙiblan guda ɗaya ne, sai dai ana kiransa Masjidi Qiblatain, masallacin alƙibla biyu. In ka zo sai ka yi sallah raka'a biyu, karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafiruna, sai ka karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad, sai kuma an ka idar ka yi sallama, sai ka addu'a." Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amsa mana. Ruwan suka ce an ba ku, ya ce a'a, kuɗin ya biya aka gina, gashi nan yanzu ya zama duniya. A cikin masallacin nan akwai rauda, wani waje da Annabi ya ce, baina baiti wa minbari rawdun min riyadil janna, tsakanin minbari na da kuma gidana akwai dausayin aljanna. A ciki kuma a nan kabarinsa yake, domin a nan wajen da aka gina masallaci sai gidansa, matansa duk suna wajen. To amma ya rasu ne a ɗakin Aisha, to sai aka binne shi a ɗakin matarsa Sayyida Aisha. Sayyidina Abubakar shi ma da ya rasu aka zo aka binne shi. Bayan ita Sayyidina Umar ya rasu aka kawo shi, su uku kenan. Shi yasa an ka shiga za ka yi musu sallama. In ka shiga masallaci, farko abin da ake so za ka shiga, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma iftah li abwaab rahmatik. Kana shiga sai kai sallah raka'a biyu. In kai sallah raka'a biyu sai ka je kai sallah kyau kai a rauda, amma ka samu rauda ba, ko ina za ka iya yi. Daga nan sai ka tafi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka fuskance shi, sai ka ce, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Sai ka ɗan yi taku ɗaya, sai ce, "Assalamu alaika ya Ababakar Siddiq radiyallahu anhu." Sai ka yi taku gaba, sai ka ce, "Assalamu alaika ya Umar al-Faruq." Ka gama ziyara kenan. Sai ka fito, akwai makabarta da ake kira ina ne, Baqiya. Nan kuma Baqiya yawancin sahabbansa kamar mutum 10,000, su Sayyidina Usman radiyallahu anhu da matansa su Sayyida Aisha, su Sayyida Maimuna, su Sayyida Juwairiya. Matansa biyu ne kawai ba sa nan, Sayyida Khadija a Makka ta rasu, da Sayyida Zainab binti Zam'an, su ne suka rasu a Makka, amma duk sauran suna nan da 'ya'yansa, su Abdullahi, su Alƙasim, su Fadima, duk suna nan. Shi yasa ake so a je a ziyarce su, sai a yi musu sallama, "Assalamu alaikum ahla diyar min almu'minina wal mu'minat wa inna insha Allah bikum lahiqun." Amincin Allah tabbata a wannan gida na muminai, mu ma ba da daɗewa ba za mu riske ku. Allah ya gafarta mu magabatan mu, mu kuma ya sa mu cika da imani. To an yi ziyara, wannan wuraren ziyara akwai wurare kamar haka. Za mu je Masjid Quba.
Masallaci ne da aka fara gina shi lokacin da Annabi zai shigo Madina. Bai shigo nan ba sai da ya tsaya nan kamar kwana 6, aka ce shi ne ya gina shi. Ana kiransa Masjidin Quba. Ya ce duk wanda ya alwala daga nan ya je Masjidin Quba ya yi sallah raka'a biyu, kamar ya yi umra ne. Ana so in alhaji ya zo ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ziyara masallacin Quba. Daga nan kuma akwai wajen da ake kira Shuhada Uhud, to inda aka yi yaƙin Uhudu. A nan akwai sahabbansa mutum 70 waɗanda suka yi shahada, kamar Sayyidina Hamza, kamar Mus'ab bin Umair, kamar Abdullahi bin Jahsh. Insha Allah duk za mu je wajen sai mu ƙara bayani. Daga nan kuma akwai Masjidi Qiblatain, masallacin alƙibla biyu, wanda ana kallon Baitul Maqdis, a nan ne aya ta sauka, a kalli Ka'aba. To shi yasa ake ce masa masallacin alƙibla biyu. Bayan nan kuma za mu je wani waje da ake kiransa Masjidi Saba'a, masallatai bakwai. To su ma mun je insha Allah ko ina za mu yi ainihin bayani. Muna roƙon Allah wannan ziyara da muka kawo, Allah ya biya buƙatunmu. Muna roƙon Allah wannan salloli da muka yi a wannan gari Madina, Allah ya karɓi wannan salloli namu, Allah ya biya bukatocinmu, Allah kuma ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Muna roƙon Allah ya ji kan ma'aifanmu, muna roƙon Allah kuma ya ji kan kakanninmu da kakannin kakanninmu. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya kawo mana ci gaba, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah tun daga shugaban ƙasa da gwamnoninmu da kuma 'yan majalisunmu da kuma shugabanninmu na tsaro, kamar IG na ƙasa, shugaban Navy, shugaban Air Force, shugaban Migration. Muna roƙon Allah ya tsare hatta Civil Defense, hatta DGSS da masu tsaron ƙasa. Allah ya tsare mana Najeriya. Allah ya taimake mu yadda muka zo lafiya, mu yi umra lafiya, mu koma gida lafiya. Allah ya saka DGSS da alkhairi, Allah ya saka wa CSO da sauran waɗanda suke taimakon addini a sarari da ɓoye. Mu taimaka wa gwamnan Nasarawa, Allah ya ba shi nasara, Allah ya tabbatar da shi a kujeransa. Allah muna roƙonka ka amshi umranmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alheri. Shine Masjid Quba kenan, nan ne alƙibla. Wannan shine masallacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ginawa kafin ya isa cikin Madina. Ya zauna nan, wato sai zama wato farkon masallaci da aka gina. Cika yake yi, sahabbai suna cincirindo. To akwai wani munafiki, Abdullahi bin Ubay bin Salul, da ya ga cikan da ake yayi yawa, sai ya gina wani masallaci a kusa da wannan masallaci domin ya raba kan musulmai biyu. Lokacin da Annabi ya fito zai je yaƙin Tabuka, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya roki Annabi, "Ka buɗe mu wannan sabon masallaci mana." Sai Annabi ya ce, "To, an mun dawo daga Tabuka za a buɗe." Ashe masallacin ba shi da kyau. Akan hanyar dawowa daga yaƙin Tabuka sai aya ta sauka wa Annabi: "La taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharun wallahu yuhibbul mutahhirin." Cewa kar kai sallah a can, in kana so kai sallah to ka zo kai sallah a nan masallacin Quba, shine yafi alkhairi. Masjidin ussisa ala taqwa, wanda aka gina shi akan tsoron Allah, ahaqqu an taquma fi, shi fi cancanta ka yi sallah a ciki. To shi yasa wancan masallaci aka rusa shi, ana kiransa Masjid Dirar, masallacin cutar da musulunci da musulmai. Wannan kuma masallacin tsoron Allah da takawa. In Allah ya sa ka zo Madina, to ka zo ka ziyarci wannan masallaci. Annabi ya ce wanda ya alwala ya tsarki daga gida ya zo ya yi sallah a wannan masallaci na Quba, za a ba shi ladan umra, kamar ya yi umra ne. An ce duk ranar Asabar Annabi ya samu dama yana zuwa wannan waje domin ya yi sallah a wannan waje. Muna roƙon Allah ya amshi wannan ziyara, ya ba mu ladan umra. Muna addu'a wa ƙasarmu gaba ɗaya Najeriya. Allah ka saukar mana da dala, Allah ka sauko ta, ka ruguzo ta, Allah ka kawo ta sauƙi, ta sa mu cikin ƙaƙanikai. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, taimaki shugaban ƙasarmu, ka taimaki mataimakinsa, ka taimaki kuma sojojinmu, ka taimaki shugabannin 'yan sanda, IG na ƙasa, ka taimaki DGSS.
Da abokin aikinsa CSO Adam Ibrahim da duk waɗansu masu tsaro, immigration ne, sojoji ne, Air Force ne, civil defense ne, da dai sauran duk waɗanda ke tsare ƙasa. Allah ka tsare mana ƙasarmu Najeriya. Muna yi wa malumanmu na ƙasa da ƙasa addu'a, na ƙasa da na state da na local government da na rassa. Allah ya musu albarka, ɗayyaba zuriyarsu, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allah ka taimaki AA Sule, Allah ka tabbatar da shi akan kujeransa. Allah ka taimaki AA Sule, gwamnan Nasarawa. Allah ya munzilul kitab, ya mujriyas sahab, ya hazimul ahzab, Allahumma ihzimhum, Allahumma ansurna alaihim. Allahumma munzilul kitab wa mujriyas sahab wa hazimul ahzab, Allahumma ihzimhum, Allahumma unsur AA Sule alaihim, ya akramal akramin. Allah ka taimaki CSO Adam Ibrahim. Allah ka taimake mu tawaga da muka zo duk da bukatunmu da masu haƙƙi a kanmu da waɗanda suka ce mu yi musu addu'a, kamar su Alhaji Ibrahim, Dr. Ibrahim Muhammad Gerawa, kamar su Dikuwa Famset da sauran waɗanda ba sai mun ambace su ba. Allah ka san su, Allah ka taimake su ya Allah. Kamar Controller Bakari, Controller Albakari ya ba mu saƙo na mu yi masa addu'a. Wannan hujja ne don Annabi Sayyidina Umar zai je umra ya ce kar ka manta da mu a cikin addu'a. To da wanda muka ambata da wanda muka manta, Allah ka san su. Muna tawassuli, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mumin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbiru, ya Khaliq, ya Bari'u, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi'u, ya Mu'izz, ya Muzillu, ya Sami'u, ya Basir, ya Hakam, ya Adl, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Shakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafiz, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi'u, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'ith, ya Shahid, ya Haq, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsin, ya Mubdi'u, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, ya Ahad, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Mu'akhkhir, ya Awwal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Barru, ya Tawwab, ya Muntakim, ya Afu, ya Ra'uf, Malik al-Mulk, dhul Jalali wal Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Gani, ya Mughni, ya Mani, ya Dar, ya Nafi, ya Nur, ya Hadi, ya Badi'u, ya Baqi, ya Waris, ya Rashid, ya Sabur. Allah ka ce mu roƙe ka, Allah mu roƙe ka. Ga mu tawaga wanda ainihin jagoranmu Alhaji Isa ke jagora, ga Abdallah, ga kuma Malam Muhammad Awwal da iyalinsa, shi mai gidanmu. Allah ka sa mun dace, Allah ka karɓi wannan umra namu, Allah kuma ka dawo da mu, Allah ka dawo da mu, ka faranta mana rai, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Subha inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin